To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana ci gaba da tashin hankali a Togo yayin da 'yan adawa ke ƙoƙarin hana shugaban ƙasar sauya tsarin mulki. Dubban musulman Rohingya da ke tserewa daga Myanmar na fuskantar baƙar wahala. Muna nan ta da rahoto daga iyakar Bangladesh. A Najeriya ana shagulgulan tunawa da hitaccen mawaƙin Afrobeat wato Fela Kuti, wanda ya rasu shekaru 20 kenan. An ƙara samun mace-mace da kuma jikata a Lome, babban birnin Togo. A yau an jikata mutane biyar da harsashi a artabin da dakarun tsaro da matasa suka yi a zanga-zangar 'yan adawa da gwamnati ta haramta. Jiya an hallaka mutane huɗu. Masu zanga-zangar na so ne su hana shugaba Faure Gnassingbé sauya kundin tsarin mulkin ƙasar. Gadi Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Yau titunan birnin Lome sun kasance fayau gabanin zanga-zangar da 'yan adawa suka shirya yi, wadda hukumomi suka haramta. Sai da aka yi arangama tsakanin wasu matasa na ɓangaren adawa da jami'an tsaro, waɗanda suka yi amfani da hayaki mai sa kwalla da kuma harsasai domin tarwatsa su. Akalla mutane 10 ne suka samu raunukan harbin bindiga, kuma an garzaya da su asibiti inda suke karɓar magani. Dama a jiya masu zanga-zanga sun fito kan titunan Lome da Sokode suna yin Allah wade da gwamnatin ƙasar tare da yin kira ga shugaba Faure da ya yi murabus.
'Yan Togo suna rayuwa cikin kunci kuma ta zame musu dole su fito kan tituna. Ba mu da wasu makamai, mun fito ne hannu rabbana don mu faɗa wa gwamnati cewa wahalar ta isa haka. Mun sha alwashin cewa sai mun ga bayan shugaban ƙasa.
Bayan mummunan ɗauki ba daɗin da aka yi tsakanin masu zanga-zangar da jami'an tsaro a jiyan, gwamnati ta sanar cewa jami'an tsaro sun harbe mutane uku a birnin Sokode, kuma mutum ɗaya ya halaka a Lome. Haka kuma an kama masu zanga-zanga kusan 60.
Muna yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka mutu, kuma gwamnati na yi wa waɗanda suka jikkata fatan samun sauƙi. Asarar ko da rai ɗaya ne babban rashi ne, saboda haka ya kamata mu kaucewa irin wannan a nan gaba.
Tun daga tsakiyar watan Agusta ne dubun dubatar jama'a suka fara zanga-zanga a duk faɗin Togon. Suna nema a takaita wa'adin mulkin shugaban ƙasa zuwa biyu, a kuma kawo ƙarshen mulkin shekaru 50 na iyalan Eyadema.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin siyasar Togon da ma wasu labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Dubban musulman Rohingya na ci gaba da tserewa tashin hankali a Myanmar. A yanzu da yawansu na can sun rasa nayi a iyakar Bangladesh. A wannan rahoton na Haruna Shehu Mararraba Jos, za mu ga yadda ayarin 'yan gudun hijira mafi yawa kawo yanzu su wajejen 15,000 ke rayuwa a cikin mawuyacin hali.
Daga nesa a Myanmar, wurin da aka kona ƙauyukan 'yan kabilar Rohingya a kwanakin baya aka kuma kore su, wata wutar na ƙara ci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce lamari ne na kawar da wata kabila daga doron ƙasa. 'Yan kabilar na ci gaba da guduwa zuwa Bangladesh domin tsira.
A ƙauyenmu an kashe mutane da yawa, ba daɗe ba kuma da aka haifa mun yaro, yanzu mun samu kuɓuta.
Yayin da tawagar BBC ta kusanci bakin iyakar, yawan mutanen da ta tarar suna gudun hijira ya wuce tsammaninta. Iya kallon mutum hagu da dama 'yan gudun hijira ne da ke neman tsira. Tsakanin mutane 10,000 zuwa 15,000 ne suka tsallaka iyakar a dare ɗaya kaɗai. Matasa da tsofaffi cikin yunwa da kuma tsananin gajiya. Wahalar tafiyar ta yi yawa sosai ga masu rauni. Rana na ƙudar fatar wannan yaron da ke fama da ciwo. Wannan jaririn da ko suna bai da shi kwanan shi ɗaya a duniya. A fafatukar tsallaka iyakar ne mahaifiyar shi Minara ta shiga naƙuda. Yanzu dole iyayen shi su nema mishi abinci da kuma suna. Mijinta Muhammad ya ce ya yi addu'ar Allah ya kuɓutar da su. Ya ce kwana 2 ba su ci abinci ba, sannan Minara ta shiga naƙuda. Yanzu bai san yadda ɗan nasu zai yi ba. Tun a watan Agusta dai, 'yan kabilar ta Rohingya fiye da rabin miliyan ne suka tsallaka zuwa Bangladesh. Ƙwararru masu aikin bada agaji sun ce ba su taɓa ganin irin wannan lamari ba.
Na ga mutane cikin matsaloli da yawa a faɗin duniya.
Amma ban da cikakken shiri na tunkarar irin matsalar da waɗancan suke ciki saboda girmanta. Duk da haka, amma suna da juriya mutanen, kuma ba su fidda tsammani ba.
A wurin hukumomin Bangladesh, yawan tuɗaɗar mutanen na da wuyar sha'ani.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar mayaƙan saman Najeriya ta tura jiragen yaƙi zuwa yankin tsakiyar ƙasar don hana bazuwar tashin hankali bayan da wasu 'yan bindiga suka hallaka mutane da dama a wasu ƙauyuka. Mutane fiye da 30 ne aka hallaka a farkon wannan makon a yankin Basa na jihar Plateau. Wasu rahotanni sun ce harin ramuwa ne Hulani makiyaya suka kai. Ba alamar samun ci gaba a yunkurin da ake na warware rikicin zaɓen Kenya da ke daɗa ruruwa kamun zaɓen shugaban ƙasar da za a sake yi a makon gobe. Madugun adawa Raila Odinga ya gana da shugaban hukumar zaɓe, kuma in ji rahotanni ya buƙaci ya ɗage zaɓen. A lokutan baya Mr. Odinga ya ce ba zai shiga takarar ba. Gwamnatin Spain ta ce jibi Asabar za ta soma shirin karɓe kware-kwaren 'yancin da yankin Catalonia ke da shi bayan da hukumomin can suka ƙi su daina batun samun 'yancin kai. Wasu na fargaba za a ƙara samun tashin hankali bayan irin zanga-zangar da jama'a suka yi kamun ƙuri'ar raba gardamar da aka shirya da kuma bayanta. Dubban 'yan Najeriya sun halarci bukukuwan shekara-shekara na Celebrations a ƙarshen mako domin tunawa da marigayi Fela Kuti, wanda ya rasu shekaru 20 da suka wuce. Fela dai yana kan gaba wajen bullo da kiɗan Afrobeat kuma ya shahara wajen gwagwarmaya. Ga dai rahoton Sa'adiya Umar Tahir.
Yana ɗaya daga cikin mawaƙan da aka fi tunawa da su a Afirka. Miliyoyin mutane ne ke son shi saboda basirar shi.
Ina waƙa ne kurum, ina so in zama shugaban ƙasa.
A 'yan shekarun da suka wuce, sha'awar waƙoƙin shi na al'adu ta dawo, inda har aka nuna shirye-shirye game da rayuwar shi a gidajen sinima biyu a London. Yanzu ana tunawa da shi a gida.
Ina 'yar shekara 5 na fara son waƙoƙin Fela, kuma a duk lokacin da na saurari waƙar sai na yi kuka saboda yana faɗin abubuwan da ya kamata mu sani ne.
Mawaƙa daga faɗin Afirka sun halarci bukukuwan tunawa da Felan a Lagos. Waƙoƙinsu da kaɗe-kaɗe sun nuna irin tasirin da waƙoƙin Fela suka yi akan al'adun Afirka. Lokacin da ya shiga siyasa, Fela mutum ne da baya barin takwana. Ya yi amfani da waƙoƙin shi wajen neman kawo sauyi. 'Ya'yan shi maza waɗanda suka gaje shi a waƙoƙin Afro da fafutuka sun raya manufofin da ya bari. Ɗan shi Femi ya bayyana mahaifin shi a matsayin waliyi.
Duk abin da ya faɗa a waƙoƙin shi suna faruwa. Da a ce ma yana raye yanzu, to da ya ga duk matsalolin da ke faruwa, waɗanda ma suka yi muni a kan lokacin yana raye.
A wajen wasu da yawa a Najeriya, matsalolin da Fela ya ambato a waƙoƙinsa abubuwa ne da suke fama da su a kullum.
To a ɓangaren wasanni kuma, yanzu haka Everton na karawa da Lyon a gasar cin kofin Europa. Kawo yanzu Everton bata ci ƙwallo ba, amma Lyon na da ci ɗaya. Tun farko kuma Arsenal ta lashe Crvena Zvezda da ci 1-0. Olivier Giroud ne ya ci ƙwallon. A yanzu Arsenal ita ce ta farko a group ɗin H da maki 9. A Brazil an tuhumi tsohon shugaban hukumar wasannin motsa jiki ta duniya Lamine Diack da ɗansa Papa Massata da laifin cin hanci da rashawa. Tuhumar na da alaƙa da wani abun kunyar da ya shahi shugaban kwamitin Olympic ɗin Brazil da kuma wani tsohon gwamnan birnin Rio, inda aka yi wasannin Olympic na bara. A wasan tseren motocin Formula 1, Fernando Alonso ya sa hannu kan kwantaragin shekara ɗaya da McLaren. Zai yi tseren tare da Stoffel Vandoorne na Belgium a kakar wasannin baɗi. Duk da cewa bai taɓa fuskantar mummunan koma baya ba kamar a bana, Alonso, wanda sau biyu yana zama zakaran duniya, ya ce a kullum yana begen zama a McLaren ɗin. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an jima daga nan London.